Akalla gwamnoni 13 ne ke jiran sauraron sakamakon ƙarshe game da shari'o'in da suka biyo bayan zaɓuka da aka gudanar a jihohin ƙasar Najeriya. Saboda makomar gwamnonin ya ta'allaka ne a kan sakamakon ƙarar da suka shigar ko ake ƙalubalantar nasarar su a kotun ƙoli. Jihohin da abin ya shafa da kotun ɗaukar ƙara ke ƙalubalantar hukuncin da 'yan takarar jam'iyyun adawa a zaɓen gwamna da aka yi ranar 18 ga watan Maris sun haɗa da jihar Kano da Plateau da Abia da Delta da Cross River da Rivers da jihar Lagos da Sokoto da Nasarawa da Benue da Akwa Ibom da Taraba da kuma jihar Bauchi. Tawagar lauyoyin da ke kare wasu daga cikin ɓangarorin da abin ya shafa a jihohin sun shigar da ƙara a gaban kotu a hukumance kamar yadda a ranar Juma'a da ta gabata, yayin da wasu suka sha alwashin garzayawa kotun koli wadda ake sa ran za su gabatar a cikin makon nan domin shigar da ƙara kotun. Ana kuma sa ran babban alkalin ƙasa mai shari'a Olukayode Ariwoola zai ja kunnen alkalai domin su fara sauraron ƙararrakin nan ba da daɗewa ba. Wannan dai shine mataki na ƙarshe na ƙararrakin kujerun gwamnoni a jihohin da aka gudanar da zaɓe a ranar 18 ga watan Maris. Ma'ana dai duk gwamnan da ya rasa shari'a kotun kolin to ya bar ofishinsa kenan. Wannan ya sha bamban da sakamakon da aka samu akan takaddamar zaɓe a kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe da kuma kotun ɗaukaka ƙara da ta baiwa gwamnoni damar ci gaba da riƙe makamansu ba tare da la'akari da ko sun ci ko kuma sun faɗi zaɓen ba. Matakin da kotun koli ta yanke akan ƙararrakin da suka taso daga hukuncin da ƙananan kotunan suka yanke akan zaɓen gwamnoni shine zai zama na ƙarshe. A tsakanin shekarar 1999 zuwa shekarar 2019, gwamnoni da ba su gaza takwas ba ne waɗanda aka ƙalubalanci zaɓensu a kotun koli aka tsige su daga mukamansu na gwamnoni.